Wannan shine abin da ya fi tayarwa da AB Kwacen hankali, yake harzuƙa shi, ki ga yana zubar hawaye, yana kuka in yana gaya maka irin fitintunu da al'umma suka tsinci kansu a ciki. Billahi tallahi, kamar yadda na gaya miki a baya, AB Kwacen ka iya hana kansa ya baka. Wallahi 'yar jarida. Saboda haka duk mutumin da zai iya wannan ko yake da imanin da zai haka.
Bismillah, mu dan koma gefe.
An kama mai kamawa kenan.
Wallahi kuwa.
Ya aiki, ya kike?
To alhamdulillahi. Ya naku ayyuka?
Mun gode wa Allah.
Allah shi ne abin godiya. Sunana Fatima Awwal, dan Allah zan iya jin sunanka?
A kamar yadda kika sani, sunana A Raban Kanawa, dan gwagwarmaya.
In ba damuwa, dan Allah zan ɗan yi maka wasu tambayoyi.
A ba damuwa, yi min tambayar da kike so ki min.
Eh, Rabon Kanawa, kana da mai gida?
Eh, 'yar jarida, ina da mai gida, amma me isa kika tambayi mai gida bayan kin ce ni kike so ki wa tambaya? Mai gida na kike tambaya ko ni kike so ki tambaya?
Tambayan da zan yi maka ta shafi mai gidanka ne, shi yasa nake so in tambaye ka.
To ai ni 'yar jarida ina da iyayen gida da yawa. Kuma kin ce mai gidana, ban san wanne zan gaya miki a ciki ba.
To, duk da dai kana da su da yawa, ina so ka zaɓi ɗaya a cikin su, shi nake so da ma tambaya akai.
Eh, tunda kin ce so kike ki tambaya akan mai gidana, na ɗauki AB Kwacham. Ki tambaya akan sa, zan baki amsa insha Allah.
Menene halayyar AB Kwacham?
Halayyar AB Kwacham kike so a gaya miki?
In Allah ya yarda, shi ne nake so ka gaya.
Lalle kin taro babban aiki. Amma abin da nake so ki sani, AB Kwacham mutum ne mai kyakkyawar halayya. Mutum ne wanda yake da kyan zuciya, wanda a har kullum babban burinsa a duniya shine ya ga al'umma suna rayuwa a cikin farin ciki, a cikin walwala, ba a cikin takura ba. Wannan shine babbar ɗabi'a da halayyar AB Kwacham, 'yar jarida.
Banda wannan, zaka iya bayyana mana menene yake sa shi farin ciki?
'Yar jarida, a bayyane yake. Wallahi billahi tallahi, a iya sani na da Distinguished AB Kwacham, babban abin da yake sa shi farin ciki da annishuwa da nishaɗi bai wuce ya ga Allah ya bashi, ya ɗauka ya ba wa mara ƙarfi ba. Babban abin da yake faranta wa AB Kwacham zuciya, yau ya ga ya taimaki wanda ba shi da shi. Wannan abin yana matuƙar sa mai farin ciki. Ki ga ya ɗauki abinci ya ba wa wani, ya ɗauki kuɗi ya ba wa wani, ya ɗauki gida ya ba wa wani, ya ɗauki kuɗin magani ya ba wa wani, ya tallafi ɗalibi, ya biya wa wani kuɗin makaranta, yi waye. Wallahi azimu, a iya sani na da AB Kwacham, yar jarida, duk duniya babu abin da yake faranta wa AB Kwacham irin ya ga yana ɗauka yana ba wa mutane. Wannan a iya sani na da shi shine abin da ya faranta mai rai a duk duniya. Domin AB Kwacham mutum ne wanda a irin halayyarsa da na sani, wallahi azimu, in ba shi da abin da zai baka, wala ba zai bari ma ku haɗu ba. Na rantse da girman Allah, ba zai bari ku haɗu ba in ba shi da abin da zai baka. Amma in ka je gaban AB Kwacham, matuƙar yana da abin da zai baka, na rantse da girman Allah, duk girman buƙatar ka ba za ka bar gurin ba sai ya biya ta da izinin Allah. Wannan shine babban abin da yake faranta mai rai a iya fahimta ta zamana da shi, 'yar jarida. Wannan ita ce amsar tambayar ki.
Tunda ka faɗi abin da yake faranta masa rai, to yanzu kuma ina son ka gaya min abin da yake ɓata masa rai.
La ilaha illallah. Wato 'yar jarida, tun da nake a duniya ba a taɓa min wannan tambayar ba. Ni ma da kaina kin sa ni na shiga wani yanayi. A iya sani na da Distinguished AB Kwacham, babban abin da yake ɓata mai rai shine irin baƙar rayuwa da ƙunci da talauci da ake yi a wannan ƙasa tamu. Na rantse miki da Allah, idan za ku zauna so miliyan da AB Kwacham, 'yar jarida, zai faɗa miki so miliyan cewar yana tausayin al'umma, irin matsanancin rayuwar da ake yi, rayuwa ta ƙunci da al'umma suke yi. Wallahi kullun zancensa al'umma, talakawa, ya za a yi a taimaki jama'a, ya za a yi mutane su fita daga wannan kuncin rayuwa. Wannan shine babban abin da na sani wanda ya fi bakanta wa AB Kwacham rai. Kuma wallahi tallahi ina da yaƙini da tabbaci da AB Kwacham yana da dama da zai canja Najeriya, A sake sabon zubi, wallahi azimu da zai yi. Domin mutum ne wanda na san zai iya ɗaukar last card, last card ya ɗauka ya bawa mutum don mutum ya je ya buƙatarsa, wallahi azim. Ɗan jarida, akwai abubuwa da yawa, amma a taƙaice wannan shine abin da ya fi ɓata wa AB Kwacham rai, yake saurin harzuka shi. Zaka ga in yana gaya maka har kuka zaka ga yana zubar da hawaye.
Eh rabo, yanzu a baka iko da cikakken dama akan ka ɗaura shugaban ƙasa a cikin iyayen gidan naka, wa za ka ɗaura?
Wai ke fa 'yar jarida, na ga so kike sai kin ƙure ni. Ni kuma waye zai ban wata dama da waye in ɗora shugaban ƙasa ni awa?
A'a, misali ake yi.
A misalcen 'yar jarida, ni na ga so kike lalle sai kin yi min ɗaurin huhun goro. Kawai zan iya ce muku sai an jima, ni zan tafiya.
A'a, ka yi haƙuri malam, a misali ne ake yi.
Eh.
Yana da kyau ka gaya min, ai a misalin yana iya zama gaske.
Kai, 'yar jarida, kin takura. In za a iyayen gidana a ce in ɗora ɗaya ya zama shugaban ƙasa. Kai. To ai ni yanzu ban san me zan ce miki ba, 'yar jarida.
A'a, ba za ka rasa abin da za ka faɗa.
To tunda kin matsa, kamar yadda na gaya miki, ina da iyayen gida da yawa, amma na rantse da Allah, idan ina da wannan damar da kika ce a misali, to ni a hankalina da tunanina babu wanda ya cancanta da dacewa irin ta AB Kwacham.
Me yasa?
Abin da ya sa, 'yar jarida, AB Kwacham in za mu kwana a nan muna faɗar waye shi, sai dai mu faɗi iya abin da muka sani. Mutum ne wanda duk wani abu da ake buƙata wanda a ce mutum ya kai a bashi matsayin shugaban ƙasa yana da shi, yana ma da fiye da wannan abu. Na farko, yana da ilimi. Na biyu, ya san harkar siyasa. Na uku, ya iya zamantakewa. Mafi girma shine yana da tausayi da imani da matuƙar tausayin na ƙasa da shi, wanda idan da za a ban wannan dama ɗin kamar yadda kika ce an ɗora shi, wallahi ina da tabbacin sai ya canja Najeriya. Duk wani talaka sai ya ji daɗi a Najeriya, kuma wallahi tallahi sai an yi alfahari da shi kamar yadda yanzu muke alfahari da shi. Saboda 'yar jarida, na san AB Kwacham daidai sani. Billahi tallahi, kamar yadda na gaya miki a baya, AB Kwacham ka iya hana kansa ya baka, wallahi 'yar jarida. Saboda haka duk mutumin da zai iya wannan ko yake da imanin da zai haka, ina ga ba shugaban ƙasa ba, ko shugaban duniya aka bashi, tunda zai iya rubutu, zai iya karatu, ya san gwagwarmayar rayuwa, zai iya komai. Wallahi tallahi ko shugaban duniya aka bashi zai riƙe kuma zai sarrafa ta. Domin babban abin da ake buƙata da so dama shine mutum ya kasance mai imani da tausayin na ƙasa da shi, sannan kuma ya kasance yana da ilimin abin, sannan kuma ya kasance ya yi gwagwarmayar rayuwa, ya cuɗanyi da talaka, ya cuɗanyi da mai kuɗi, ya cuɗanyi da kowane kalar mutum, ya san mutumin kirki, ya san na banza, ya san yadda zai sarrafa wannan, ya san yadda zai zauna da wannan. Irin wannan ake buƙata a Najeriya. Shi kuma wannan mutumin duk wannan abin da nake faɗe ya wuce su. Yar jarida, wannan shine a taƙaice. Da Allah a yi mun afuwa saboda jira na ake, kin ga a hanya nake zan wuce kika tsayar da ni. Ina godiya matuƙa, kuma ina neman alfarma da Allah, in an gama ni ma zan ba ku lamba na, ku tura mun wannan bidiyon, zan ɗora muku akan page ɗina. Na gode sosai. Ya sunan ki ma kika ce?
Suna na Fatima Awal kamar.
To ina godiya, Fatima Awwal, kin mun tsayen da ba a taɓa yi mun ba.
To mu ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi masu saurare.